Masu sauraro, wa'innan dai da kuke gani na kan babura suna ɗaya daga cikin 'yan bindigan da suka hana ƙasar ta Najeriya baki ɗayanta zaman lafiya, musamman ma dai yankunan arewa. Tabbas dai hankalin kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla yana ci gaba da tashi, duba da irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ke samu a kansu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf, za mu sako muku bidiyon irin gagarumin nasarar da rundunar jami'an suka samu gurin kama wani kasuwar goma ɗan bindiga, sannan kuma ku ji irin yadda aka tattauna da shi tare da irin aika-aikan da suka aikata wa al'umma a doron ƙasa, musamman ma dai a can yankin jihar ta Zamfara. Sai ku gyara zama tsaf, za mu sako muku bidiyon irin yadda aka kamo shi, aka tattauna da shi, ku ji irin ta'asan da ya aikata da kuma a ƙarƙashin wani jagorancin dabanci wadda ya kira da suna Baru, wanda suke ta baranda mutane. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku wannan bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ba sai ya juya ba, shi ya kallo ma kawai.
Suleiman Balarabe. To, me ya faru 'yan sanda suka kama ka?
An kamo ni ne a bandits.
Akan wani eh?
Bandits kidnapper.
Ok, kai bandit ne?
Na'am.
Kuma kai kidnapper ne?
Na'am.
To, da ina da ina kuke kidnapping?
A Gusau ne.
Da ina kuma?
Iya Gusau ne kawai.
Ya Gusau ne.
Na'am.
To, ga wani mark na wanda kai wanda aka gani, me amfanin wannan mark ɗin?
Eh, wannan shaida ne cewa lalle wannan duk wanda gane shi zai gane cewa kai yaron wane ne.
Yaron babban waɗannan kwamandoji na bandit ko?
Wane. Wannan Eh, haka ne.
To, kai yaron waye?
Barume.
Shi Barume a ina yake zama?
A Mun Haye.
Mun Haye.
Eh, ɗan Jibga.
Ko ok, can yake zama.
Na'am.
To, so nawa kuka yi kidnapping?
So uku.
A faɗa mana gaskiya dai.
Haka ne, so uku ne mai gida.
To, a kidnapping na farko a ina kun kai shi?
A Gusau ne.
Wani anguwa?
A Sinami.
Mutum nawa ne kun kai kidnapping?
Mutum ɗaya.
To, kwanan shi nawa hannunku?
Zai kai kwana 3 zuwa 4.
Nawa an ka karɓa kamin ku ba da shi?
Miliyan 10.
Miliyan 10.
Na'am.
To, kai nawa an ka baka a ciki?
500,000 da ni da abokan da muka yi aiki.
To, in za ku je wannan aiki, da wannan irin bindigogi kuke tafiya?
Eh, ya danganta, kowane akwai irin makamin da yake ɗauka. Idan mutum yana yaro akan bashi AK-47, idan kuma ya girma kamar yana da jiki haka ana ɗan bashi GPMG.
To, kai taka wace iri ce?
Ina riƙe GPMG ne.
To, kidnapping na biyu fa?
Mun yi shi a Mare abun nan wani unguwa kusa da Sinami, ana ce mashi Bulunku.
Ok, Bulunku. Nan kuma mutane nawa?
Nan mutum biyu.
To, su kuma kwanansu nawa?
Za su kai sati ɗaya.
Nawa kun ka karɓa?
1,400,000.
Nawa an ka baku?
230,000.
To, na uku fa?
Na uku an yi shi a Saminaka.
To, nan mutane nawa?
Mutum ɗaya.
Shi kwanan shi nawa wajen ku?
Kwana zai kai kwana 3 a wajenmu.
Nawa an ka baku?
An ba da 1,500,000.
To, kai nawa an ka baku naku rabo?
An ba mu naira 300,000 mu uku.
To, yanzu gashi an kama ka.
Na'am.
Ka ga rana ta ɓaci kenan.
Haka ne.
Kuma ka ambaci sunayen wasu waɗanda kuke wannan aikin da su, kamar shugabanninku da kuma abokananka da kuke wannan aiki tare da su.
Haka ne.
Eh?
Na'am.
To, ina ganin shikenan ko? Shikenan ko?
Shi ɗan asalin ina ne?
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni haifaffen ɗan Gusau ne, ɗan Sinami ne kuma.
To, ka kai yaushe kana wannan abun?
Zan kai shekara 3.
Kana wannan harka ko?
Na'am.
Ta yaya fara hulɗa da su waɗannan mutane ya shiga cikin su? Ta yaya ya shiga cikin wannan?
To, kamar lokacin da kuke zuwa wannan operation, ka san irin wannan abu yana da wahala a yi shi ba a samu waɗanda suke turjiya ba. Su masu turjiya ya kuke da su?
Haka ne.
Gaskiya ana samun waɗanda za su nuna kamar ba za su yi ba, amma yawanci dai sun yi nuna za su yi ɗin.
A'a, kamar waɗanda kuka je in kun je kidnapping.
Na'am.
Waɗanda suke nuna turjiya su ba su zuwa.
Gaskiya muna zuwa, amma tun da muka zuwa nan da muka yi uku babu wanda taɓa nuna mana ba zai je ba, don mun samu sa'a tafiya da su.
To ta yadda ake da kuke tafiya, mutane nawa kuka samu kashewa?
Gaskiya yawanci muna zuwa har mu koma ba mu taɓa halbi ba, saboda ba ma son a san da zuwa mu kuma har ma mu koma, saboda muna tsoron zuwan jami'an tsaro.
To ta yaya aka kashe ga wani ɗabi'a? Wajen jaka akwai wanda ya jaka ciki zuwa?
Eh, wanda ya ja ni abokina ne kuma ɗan uwansu ne, a cikinsu yake.
To shi yana ina yanzu?
Eh, shi ne wanda na bayyana sunan shi amma ba a samu kawo shi nan wajen ba.
To shi kenan.
Sannan ina kira ga gwamnati da ita kanta jami'an tsaro, ina neman afuwa wannan laifi da na yi, na yi nadama, kuma zai zama min na ƙarshe a rayuwa da ba zan sake ba. Ina neman afuwa da amin hukunci mai sassauci.
To in ka je kotu insha Allah kotu za ta saurara.
Na'am.
So Allah ya sauka.
Amin.
To mun gode.
Wannan shine dai ɗaya daga cikin wanda aka samu nasarar kwamusowa a can jihar ta Zamfara. Kazalika bayan shi ma dai akwai wasu shegun da aka samu nasarar kwamusowa, wanda dai ɗaya daga cikinsu kamar yadda muka sako muku bidiyon a wannan tasha namu shekaran jiya, wanda ɗaya daga cikinsu ya bayyana akan cewa iya shi kaɗai dai sai da ya kashe mutane aƙalla sama da mutum 15 a lokacin da suke gudanar da aikin ta'addancinsu da kuma yin garkuwa da mutane. Tabbas dai 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka a wasu yankuna, amma sai dai kuma a wasu yankuna dai rundunar jami'an tsaro su ma suna matuƙar gagarumin ƙoƙari gurin daƙile su da kuma kawo ƙarshen har-hare. Sai dai duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutane, musamman ma dai 'yan bijilanti, ma'ana dai 'yan sa kai masu yunƙurin ganin kare gari daga hararen 'yan bindiga, suna yawan faɗawa cikin koma 'yan bindiga, wanda hakan ya sa aka fara tunanin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi. A lamarin ta'addancin 'yan bindiga, tabbas 'yan bindiga suna da haɗin baki da wasu daga cikin al'ummar gari da suke kai musu sirrin, musamman ma sirrin 'yan sa kai idan za su garzo su kai musu hari. Masu sauraro, kun dai ji yadda shi wannan ɗaya daga cikin 'yan tada ƙayan baya da suke addaban ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin can jihar ta Zamfara, wanda ya ji irin furucin da kuma mutanen da suka kwamushe. Da ƙarshe kuma kun ji irin yadda yake roƙo gwamnati da kuma jami'an tsaro da ya yi nadama a masa hukuncin mai sassauci. Shin masu sauraro, a naku tunanin kuma kun dai ji irin bayanan da ya yi tare da irin roƙon sassaucin da yake buƙata, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka a kansa? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa kuma wanda ta'addanci ke addaba. Shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan wanda aka samu nasarar kamowa. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka a kansa, wanda hukuncin da in an yanke masa shine daidai kuke tunanin cewa an masa adalci kuma kazalika ba a tauye al'umma haƙƙinsu ba? Gare ku muke masu sauraro a ƙarƙashin sashenmu na comment, muna so mu ji irin naku ra'ayoyin da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.